Rundunar jami'an tsaro na sama na tarayyar Najeriya sun fitar da sanarwa a kan zargin da aka yi musu na keta sararin samaniyar ƙasar Burkina Faso a ranar jiya Litinin da Marice, inda har aka kama jirgin su da sojoji tara da ma'aikatan jirgi guda biyu, kamar yadda sanarwar ta fito. Sun bayyana cewa jirgin su ya yi batan kai ne ko kuma ya samu tangarɗa ta na'urar da take kwantarolin shi ko kuma nuna mashi hanya a lokacin da suka yi kuskuren keta ƙasar ta Burkina Faso. Wannan ya sanya ƙasar ta Burkina Faso ta sanya jirgin ya yi saukar gaugawa a garin Bobo. Wannan yana nuni da cewa ba da gangan bane suka shiga sararin samaniyar na ƙasar ta Benin. Sai dai in mai magana mara hankali ne, ai mai saurare da hankalin shi. Ya za a yi jirgi ya keta ƙasa har guda uku ya shiga ta huɗu, amma a ce wai kuskure ne ko kuma ba da gangan aka yi wannan aikin ba? Kamar yadda muka gani dai a labaran na sahi, mun ga yadda jirgin ya taso daga Abuja ya shiga ƙasar Benin, ya shiga ƙasar Togo, ya biyo ta ƙasar Ghana, kuma har ya samu ya tsallako ƙasar ta Burkina Faso da maraice. Wannan yana nuni da cewa magana shi zancen banza ne, babu abin ɗauka a ciki. Kawai sun yi ne domin kawar da zargi ko kuma domin yawaita bayyanawa da aka yi, ko kuma wato wanda ake ta cece kuce a kafofin yada labarai akan cewa rundunar sojojin ta tarayyar Najeriya bata ce uffan ba. Ƙasar Burkina Faso dai tunda ta fitar da wannan sanarwar har yanzu bata ƙara bayyana wasu bayanai ba, duk da cewa ta ce za ta ci gaba da bincike domin gano dalilan da ya sanya wannan jirgin ya kutso ƙasar ta, tare da tsaurara duk wasu matakai wanda ya kamata a yi wajen ganin cewa hakan bai sake faruwa ba. Abin da bamu sani ba dai ba, ƙasar Burkina Faso ta yi sabon jirgi ko kuma ta yi ƙwace ko kuma za ta bar su su koma kamar yadda suka fito. Wannan shine abin da ba mu da masaniya a kai, amma ba shakka wannan sanarwa ta fito daga rundunar jami'an tsaron ƙasar ta tarayyar Najeriya kan cewa wai ba da gangan bane jirgin da ya yi batan dabo, wato suka ce suna hanyar su ta zuwa Portugal ne jirgin nasu ya batan hanya ko kuma ya samu lalacewar na'ura har ta kai ga ya kutso ƙasar Burkina Faso. Menene abin, wato abin kauce-kauce ko kuma kame-kame? Kowa dai ya san menene gaskiyar batu, duk da cewa ma har zuwa wani lokaci ba a bayyana cewa sojojin wata ƙasa ne suka a cikin jirgin ba, amma jirgin an tabbata mallakin tarayyar Najeriya ne, kuma jirgin yana da kima ta musamman, wato da dalar Amurka kimanin miliyan 45 zuwa 55 shine darajar jirgin da ƙasar ta Burkina Faso ta yi sabo ko kuma ta samu a wato ya zo mata a bakatatan, ba zato ba zamani ta yi sabon jirgi. Idan kuma ta so za ta iya barin shi ya koma kamar yadda ya shigo. Wani babban al'amari wanda ya ɗaure ma mutane kai a Conseil des Ministres ko taron ministoci na ƙasar Benin, wanda aka nuni da cewa tsohon shugaban ƙasa ko shugaban ƙasar Patrice Talon ya jagoranta a ranar jiya. A lokacin gudanar da taron, wani macece wanda ya yi sama da watanni 8 ko 9 da mutuwa ya bayyana a wannan babban taron da aka bayyana cewa shugaban ƙasar Patrice Talon ya jagoranta. Wanda wanne ke nuni da cewa ko kuma mutane suke zargin kan cewa tsohon bidiyo ne aka yi amfani da shi a wannan karan ma wajen gabatarwa. Wannan dai da muke gani wani tsohon minista ne na ƙasar ta, wato na ƙasar ta Benin, wanda ya mutu a 20 ga watan Afrilun shekarar 2025, ko kuma mu ce farkon shekarar wannan. Shi dai wannan da muke gani sunan shi Kuraro Neves Shafi, tsohon minista a ƙasar Benin ko kuma a cikin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa, ko kuma dai ban san zance ba, a cikin gwamnatin Patrice Talon, wanda ya mutu 20 ga watan Fabrairu shekarar 2022 wa 25. Sai dai kuma a bidiyon da aka yi amfani da shi an gan shi ya bayyana a cikin bidiyon kamar yadda muke gani. Za ku iya zuwa ku diba bidiyon kuma domin ku tabbatar. An gan shi a cikin taron, wanda wannan ya sanya ake tambaya a kai kan cewa shin ya aka ya bayyana bayan ya yi sama da wata 8 da mutuwa, amma a cikin taron da aka bayyana cewa an yi shi a ranar jiya, wato 8 ga wannan wata. Wannan ma tambaya ce wadda ba ta da amsa. Kuma har wannan lokaci dai an tabbatar da cewa babu wani sauyi ko kuma wata alama ta tabbas wadda za ta tabbatar da cewa abin nan da ake cewa a ƙasar Benin, wato sojoji ba su yi juyin mulki ba ko sun yi juyin mulki. Har zuwa wannan lokaci babu wani cikakken labari ko kuma wata tabbatacciyar hujja tsabtatacciya wadda za a yi amfani da ita wajen kafa hujja akan cewa an yi ko kuma ba a yi ba. Saboda haka ya kamata mu taka tsantsan da sauraron labari ko kuma masu bada labarin, mu taka tsantsan da badawa, mu san irin wanda zamu bada. Ya kamata wanda suka ce ba ai ba su ba mu amsar. Idan muka dawo ƙasar mu Jamhuriyar Nijar kuma, an bayyana cewa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta ɗauki wani sabon mataki domin daƙile duk wata barazana ko kuma shigo da wasu abubuwan da ba su dace ba cikin ƙasar, bisa wata sanarwa da shugaba ko kuma jagoran tawaga ta Duwan ya bayyana ko kuma ya fitar a ranar yau Talata. A inda muka samu labari da shugaban na Duwan ko kuma jagoran na Duwan a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar Ya bayyana cewa duk wasu kayayyaki wanda za su hoto daga tarayyar Najeriya zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar dole ne su binciki tsaro ko kuma su fuskanci bincike na musamman, wato za a iya kiran wannan bincike da tankaɗe da rairayi. Kamar yadda aka bayyana dai, ko da kaya suna da takardar shigowa cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ko kuma sahalewa daga hukumomi, dole ne ko da wasu irin kayayyaki ne sai an sabke, an bincike su, an tona, an rairaye. Wannan ya zo daidai da lokacin da ƙasar take ɗarɗar ko kuma take ɗare-ɗaren za a iya shigowa da wasu kayayyaki wanda ba su dace ba ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta makociyarta tarayyar Najeriya. Wannan yana zuwa daidai da lokacin da ƙasashen suke fuskantar wata sabuwar alƙibla ko kuma wata sabuwar rikici, musamman ma na diplomasiya a wani sabon yanayi ko kuma mataki. Ƙasar ta jamhuriyar Nijar tana cikin halin taka tsantsan da kulawa ta musamman da makociyar tata ko kuma amina tata tarayyar Najeriya. Musamman ma yadda wannan jirgin ya saukar gaugawa a ƙasar Benin a ranar jiya Litinin. Wannan ya sanya shugabanni na ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka gaugauta ɗaukar wannan sabon mataki na tsaurara bincike akan manyan motocin da suke shigowa da kayayyaki, har ma ƙananan motoci wanda suke shigowa da kayayyaki ko kuma da mutane ko kuma suhuri daga tarayyar ta Najeriya. Sun tsaurara bincike akan komai da komai, wato ababen hawa da abubuwan da ake shigowa da su. Wannan abu ya yi daidai. Muna fata mutane, musamman ma direbobi da 'yan kasuwa, za su ba da haɗin kai domin hukuma ta yi aikinta wajen ganin cewa sun kare mana ƙasarmu da martabar ƙasarmu a wannan yanayi da muke ciki na fuskantar yanayi na musamman ko kuma wato wata barazana wadda ba ta dace ba tsakankanin ƙasashen guda biyu. Muna fata wannan abu zai zamo alkhairi ga ƙasarmu jamhuriyar Nijar a bar alfa. A ɓangare ɗaya kuma, a ranar yau Talata, shugabanni sun yi wani taro na gaggawa a Abuja, tarayyar Najeriya, akan abubuwan da suke faruwa a ƙasashen Afirka ta Yamma, musamman ma yunkurin juyin mulki da yake hauhawa a wannan ɗan lokacin, musamman ma wannan watannin. Tarayyar ta Najeriya ita ce ta jagoranci wannan taro na musamman. Kamar yadda aka fitar da sanarwa, shugaban na ƙungiyar shine ya bayyana cewa ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki mataki ko kuma wato dokar ta ɓace akan duk wasu shige da fice, musamman ma a ƙasashen na ECOWAS, domin ganin cewa sun daƙile barazanar kifar da gwamnati a wannan yanayi. Wannan shi ake cewa kira ciki ya ɗori ruwa, ko kuma duk wanda ya ga geman ɗan uwan shi ya kama da wuta, dole ya shi kana shi. Shugabanni na ƙasashen ECOWAS suna tsoron abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasashen Afirka, musamman ma yadda ake wato yadda suke gani kamar ana tada ma shugabannin sojoji na ƙasashen su tsumansu ne. Wannan ya sanya suke nuni da cewa ba za ta sabu ba, wato suke nuna cewa suna shirye su ɗauki kowane irin matakai domin kare kujerunsu na mulki. Wannan dai ya zo daidai da lokacin da ƙasashen na Afirka ta Yamma suke fuskantar wato sauye-sauyen mulki, musamman ma daga mulkin demokuraɗiyya zuwa mulki ko kuma jagorancin sojoji. Babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce Allah ya ƙara. Kuma wannan wato a juri kai tulu rijiya, wataran za a dawo da kaskon shi. Wannan ba ta hana a yi juyin mulki ko kuma dokar ta ɓaci. Tana yana nuni da cewa shugabannin suna tsoron abubuwan da za su iya faruwa ko kuma akwai abubuwan da suke hange akan nasu kujerun, shi ya sanya suka ɗauki wannan matakai na musamman domin tsaurara ɓangarorinsu na ƙasashensu da kuma kare martabar kujerunsu a cikin ƙasashensu na ECOWAS.